Assalamu alaikum, dan uwan kule Hambal nake tare da ku, addu'a da fatar alkhairi. Ga babban abin tambaya, shin muna rasa hankulanmu? A zamanin nan shin muna rasa hankulanmu? Ba cin mutunci ba ne, nazari ne da abin da mutum ya kamata ya yi lura a cikinsa. Ga tambaya, yaushe ka taba samun hakuri ka karanci abu tsawon awa ɗaya? Kai, awa ɗaya ya yi maka yawa, minti 30. Minti 30 ma ya yi yawa, minti 10. Bincike ya nuna cewa mutane ana samun matsala wurin mutum ya mai da hankali kan abu tsawon 8 seconds. Seconds guda guda 8. Mutum na da matsala ya iya ya mai da hankali kan abu tsawon 8 seconds. In ba mutum na sauraron wake ba ne ko yana kallon music video ko yana kallon wani film, mutum ya mai da hankali kan abin da zai ƙara shi a rayuwa, kan abin da zai karantar da shi, kan abin da zai farkar da shi, yana ba mutane wahala mutum ya mai da hankali kan aiki ma, a kan rayuwa ma da kanta. Mutane na samun matsala wurin mai da hankali. Yaushe ka taba mai da hankali kan nazari tsawon minti 10, tsawon minti 20, tsawon awa ɗaya? Yana daga cikin content, yana daga cikin shirye-shirye a kan YouTube wanda yake da wahala ya zamto ya yi sama, shine abubuwan da suke shiryar da mutane, suke kara su a rayuwa. Me yasa muka samu kanmu a cikin wannan yanayi? Me yasa mutane ba su da jimirin da za su mai da hankali su yi focus domin su samu sun inganta tunaninsu ko ya zamto sun samu sun karu a cikin lamarinsu? Kada ya baka mamaki kuma kada ka ji takaici. Mutane sun zauna akan hankulansu ne tsawon lokaci, ya bari yau mutane ba su da jimirin da za su saurare ka. Shi yasa yanzu ake samun ƙarairayi da yawa da hayaniya da yawa sun gurbata zamantakewar mutane. Hayaniya ita ce ta zo yanzu ta maye gurbin muryan da za a ji ta. Ƙarya ita ta zo ta maye gurbin gaskiya. Lamarin da baya taimakawa mutane su suka zo suka maye gurbin abin da ke taimakawa mutane. Mai yasa? Sabida mutane da zarin sun samu ƙarya sun ɗauke ta a matsayin labari, sun ɗauke ta a matsayin gaskiya da su za su gudanar da rayuwarsu. Mutane da yawa wani lokacin suna isu zo su ce maka, ai ba ka ji ba, na samu labari kaza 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 ya faru. A ce haba, meye hujjanka, ina ka samu wannan labari? Sai ya zo ya ɗauko maka wani bidiyo akan TikTok, sai ya nuna maka bidiyon da an yi doctoring ɗin bidiyon, an yanka nan an dora nan, an yanko huskan wannan an dora akan wannan voice ɗin, sai ya ce maka ga hujja na. Ina ya samo hujjan? Bai ma yi bincike akan hujjan ba. Mutane ba su da jimirin bin daddaki, mutane ba su da hankurin da za su koyu, da mutane za su yi karatu. Wannan shi ya ware tsakanin mutanen da suke kai labari a yau da mutanen da ba su kai labari. Ba komi ba ne, mutanen da ke kai labari suna da focus, suna mai da hankali kan aikinsu, kan rayuwarsu, suna mai da hankali kan relationships ɗinsu da alakarsu. Mutane ne da idan sun maida sun ɗauke abu sun ce wannan shi zan yi a rayuwa, suna mai da hankali a kai. Kada ka ɗauka cewa mutane ba su mai da hankali ne kurum kan abubuwan da suke duba a kan na'urorinsu, TikTok, Facebook, Instagram da sauransu. Wannan abin ya yi girma ya kai mutane ba sa iya ma suna focus, suna mai da hankali kan alakarsu a rayuwa. Ba ka iya mai da hankali kan abu tsawon lokaci. Wannan ya nuna za ka iya samun matsala wurin mai da hankali kan yanayi ɗaya ko kan mutum ɗaya a fagen soyayya. A lokacin da ya wuce, idan an zo an tambayi mutum shin kana cikin alaka ko baka cikin alaka, mutanen da ke da focus a rayuwa, shin kana da masoyi ko baka da masoyi? Ɗayan biyu ne, ma ya ce i, ina da masoyi, ko ya ce i, ba ni da masoyi. Shikenan, magana ya kare. Amma mu kwatanta kan mutane. Yanzu muna da wani abu wana kiran shi yes, I am in an open relationship, not in a relationship. Sannan ga abin da ke da confusing, complicated. Complicated. Like, me complicated? Is either kana ciki ko ba ka ciki. Ga tip, kowane alaka, ko in ce kowace alaka is complicated. Babu wata alakan da ta yi straightforward. Kowace alaka is complicated. Ko alakan da ana soyayya wujga-wujga a cikinta is complicated. Me yasa? Sabida rayuwar mutane ne aka zo aka cuɗanya su suka zamto ɗaya. Dole za a samu irin complications, dole za a samu irin rashin fahimta, irin rashin jituwa da makamantansu. Sai sa kowane relationship is complicated. Me kenan kake nufi idan an tambaye ka shin kana cikin soyayya ko baka ciki, sai ka ce wa mutane wai kai your relationship is complicated? Wani abu kake nufi da complicated? Ga abin da mutane suke nufi. Sun yi confused, ba su san abin da ake ciki ba, ba su san abin da suke ciki ba, ba su da focus.
Duk mutumin da ya ce maka relationship na is complicated, kada ma ka bata wa kanka lokaci, mai shi bai made mind shi ba, mai shi bai yi focused kan wannan relationship ba. Wannan shine babban annoban da muke fuskanta a cikin wannan zamanin mu. Mutane ne da ba mu da jimiri, ba mu da focus. Me ya kawo haka? Sabida duniyan kowa na ga yana da options, kowa na ga yana da mafita mabambanta, kowa na ga yana da mafita da yawa. Ya bar mutane ba su su riƙe abu. Sabida mai shi idan ya riƙe wannan sai yana ganin kila zan iya rasa wannan, idan na riƙe wannan zan iya rasa wannan, kila za a iya samun wanda ya fi wannan. Yana riƙe da wannan amma yana fakun wannan. Kafan shi ɗaya yana cikin wannan alakar amma ɗaya yana waje. Da zarar an dan ɓata masa sai ya tattara nasa da nasa ya bar wurin nan. Mutane ba mu da focus, ba mu da jimirin riƙe abu. Wannan shi ya sa idan mutum yana cikin abu, da zarar an samu ɗan kankanin matsala, matsalan da an iya warware ta, matsalan da za a iya gyara, matsalan da idan an tattauna za a iya samun mafita. Amma mai shi bai da jimirin neman mafita. A wurin shi kowace matsala dole ya kamata a kawo ɓaraka. Kowace matsala matsala ce da za ta kawo ɓaraka. Mutum na gaggawa ya guji mutum, sabida ai dama huskarsa ko idonsa ko hankalinsa is not focused. Mutane ba mu da focused, ba mu da mai da hankali akan abubuwan da muke ciki, in ma ya zamto sana'anmu ko aikinmu. Sabida har wurin aiki ma mutane idan suna yi sai suna kallon irin abin da wani ke samu, irin arzikin da wani ke samu, irin alkhairan da wani ke samu a cikin rayuwarsa, sai ya bar mutum shi baya gode wa Allah da irin alkhairan da shi ya samu a rayuwarsa. Mutum bai yi focus ba. Rashin mai da hankali yakan sa mutum ya kasa gode wa Allah akan irin ni'imomin da Allah ya basa. Me ya focus? Duk mutumin da ya san kan na'ura, kowace musamman cameras. Kamara wanda ya yi designing ɗin kamara ya yi kwatankwacin idon mutum da yanda Allah ya yi idon mutum. Yanda Allah ya yi idon mutum da yanda Allah ya yi idon wasu dabbobi sun bambanta. Kamar mu ce idan ka kalli idon kiyashi alal misali, ant. Kaga mu idon mu ƙwaya ɗaya ce, tana da irin lenses ɗin da Allah ya mata. Amma idan kai nazari a cikin idon kiyashi, yanda suke ganin abubuwa ya yi bambanta da yanda mu muke ganin abubuwa. Sabida su idanuwansu nan sai ka gan suna da yawa a ciki. Round round suna da yawa. Sai sa su ganin su ya bambanta da ganin mutane. Wannan shi ya nuna cewa yanda Allah ya muna idon mu ɗayan nan muna buƙatar abin da ake kira focus. Idan mutum ya yi focus da idonsa za ka iya jarrabawa a daidai lokacin da nake maganan nan. Idan ka mai da hankalinka idonka kan abu ɗaya sai ka gan duk abubuwan da ke gefenka. Sai ka gan kamar baka ganin su da kyau. Turawa na kiran shi blur. Sai ka gan sauran duka sun yi blurred, sun yi background. Baka ganin komai sai abu ɗaya. Wannan abu ɗayan nan sai ka gan idonka ya iya ya nuna maka duk wasu daddaki da wasu details wanda ya kamata ka gani cikin abin nan. Sabida ka yi focused. Sabida idonka ya je kan abin da kake buƙata. Zancen da nake yi, idan mutum ya buɗe idonsa ya mai da hankali kan abu, zai iya ganin sirri a cikin minti ɗaya wanda zai iya ɗaukan shi shekara ɗaya bai gani ba idan bai yi focused ba. Idan mutum ka mai da hankali kan abu, za ka iya ka girbi alkhairai a cikin kwana ɗaya, alkhairan da za ka iya yin shekaru 10 ba ka girbe su ba idan ba ka mai da hankali ba. Wannan shine izza da power ɗin da ke cikin mai da hankali. Wannan shi ya ware tsakanin mutane wanda suke kai labari da mutanen da ba su kai labari. Saboda mutumin da ke kai labari yana mai da hankali kan rayuwarsa ne. Babu ruwan shi da abubuwan da ke gefe. Babu ruwan shi da mutanen da za su zo su dinga jan hankalin shi nan ga zuwa nan. Yana mai da hankali. Yana da jimiri, yana da haƙuri wurin ɗaukan karatu. Yana da hakurin da zai bi daddakin labari idan ya same shi. Baya hayaniyan banza, baya kai hankalin shi kan hayaniyan da ba sa taimaka masa a cikin rayuwa. Unfortunately, na'urori da fasahar da aka kirkiro a zamani ya bari mutane ana samun matsala wurin focus, wurin a mai da hankali. Akwai tambayan da wani bawan Allah ya taba zuwa yawa manzon Allah sira da amincin Allah ya tabbata gare shi. Ya ce, manzon Allah, manzon sira, ka faɗi min wani abu a cikin musulunci wanda koma bayanka ba zan taba tambayan kowa ba. Ka je amsan da manzo ya basa. Ya ce, ka ce na yi imani da Allah, sa'an nan bayan wannan ka daidaita. Istaqim, ka daidaita ko ka dawwama. Ya mutum zai iya dawwama kan zancen da ya yi? Kagan ya yi sauƙi mutum ya yi zance, amma shin mutum ya iya dawwama kai?
Wannan ita ce babbar matsala. Kowa zai iya soma soyayya, amma shin mutum zai iya dawwama a kai? Kowa zai iya ce ya yi aure, amma mutane nawa ke iya dawwama a cikin wannan auren? Kowa zai iya ce na yi imani da Allah, mutane nawa ke iya dawwama a kan wannan imanin? Kowa zai iya yi maka alkawari, amma mutane nawa ke iya cika alkawari? Kowa zai iya yi maka daɗin baki, amma mutane nawa ke iya tabbatar da zancen da suka yi? Sai masu dawwama, sai masu mai da hankali. Zancen da nake yi a lokacin nan, wanda da zai yi min daɗi da mutane za su saurare ni, shine mutum ya mai da hankali. Sabida zamani ne da abubuwa sun bari ba mu iya mai da hankali. Mutum bai iya mai da hankali kan abin da yake yi, bai iya mai da hankali kan karatunsa, bai iya mai da hankali kan aikin shi, bai iya mai da hankali kan masoyansa, bai iya mai da hankali kan alkhairan da Allah ya bashi, bai iya mai da hankali kan rayuwarsa da kansa. Shi kanshi ma bai mai da hankali kan rayuwarsa ba, balle ya mai da hankali kan wani. Wannan babban annoba ce. Mai da hankali, in ya so sai ka girbi alkhairan rayuwa da yawa. Sabida duk lokacin da mutum ya kasa mai da hankali, gaba ɗaya mutum ya ruɗe a rayuwa, zai kiɗime kuma ba zai taɓa girban wani alkhairi a rayuwa ba. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu ikon mai da hankali kan rayuwarmu. Allah ya sa mu dace. Ni ne naku Lay Hambal. Assalamu alaikum.